Sirrin Matasa. Sirrin Matasa.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Sirrin Matasa. Shiri ne da kan gayyato matasa don tattaunawa da su akan wasu al'amura da ya shafe su. A yau shirin yana farin cikin gabatar muku da wani matashi ɗan gwagwarmaya a harkar karatu, wato Ridwan Salisu, wanda aka fi sani da waye?
Barista.
Barista. To kai lauya ne?
A'a, ni ba lauya ba ne ba.
To shikenan, yi sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni sunana Ridwan Salisu Garba, amma an fi sani na da Barista. To shi wasu za su ce ni lauya ne ko kuma a lauya na karanta a makaranta, ba haka ba ne ba.
Eh,
Kawai dai nickname ne na yarinta abokanai suke sawa mutum. Za ka ga ana sawa mutum suna, kowa da nickname ɗinsa, kuma sunan in ka taso ya bi ka.
gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma ba ɓangaren na karanta a makaranta ba.
Eh,
Saboda ni abun da ma na karanta a makaranta, na yi NCE a Sa'adatu Rimi, kuma Adult and Non-Formal Education na karanta.
na'am.
Wato ɓangaren da za a dinga koyar da manya waɗanda ba su yi karatu ba, kamar yaƙi da jahilci.
Ilimin manya. Eh. Mm. Na'am.
Abun da na karanta ke nan a Sa'adatu Rimi.
Okay. So zuwa yanzu
Eh,
me kake yi?
to zuwa yanzu ka san na gama makaranta, amma kuma na ɗora, amma kuma ina da aikin da nake yi.
Mm.
Dan ni rini nake yi.
Oh.
Ina yin rini saboda za ka ga wataran in ba makaranta ina zaune a gida, wasu za su yi min waya ma su ce, "Ya za mu samu rini?" In ce, "Eh, za ku samu, amma kuma sai ranar da ba makaranta zan yi." Za su ce ba matsala komai da komai.
Mm.
Saboda na koyi rini tun kafin in soma. Ina gama sakandare na je na koyi rini.
Mm.
Saboda ka san wataran matsala ta rayuwa tana tasowa.
Eh, gaskiya ne.
Ko a ce a gida kullum ana ba ka kuɗi, amma akwai wani abun da zai taso ma dole da kuɗinka za ka yi amfani before ka dawo gida ka tambaya, ko ba haka ba. Haka dai, haka dai, haka dai.
To in na fuskance ka kenan Ridwan,
Eh,
wato da ka gama NCE ɗin baka tsaya wai ka tsaya ka nemi aiki ba a wannan musamman a gwamnati ko kuma wani abu, sai ka riƙe sana'arka, haka ne?
eh, eh, gaskiya ne. Ka san aiki yana wahala ne.
Mm.
Majoritin matasa za su ce in suka gama makaranta, ko wasu za ka ga sun yi diploma, wasu sun yi NCE, mutum zai ce bara ya tsaya sai ya samu aiki ya ɗora.
Mm. Eh.
To amma ka san aiki yana wahala. Za ka ga in ba wani ne da kai ba, ko kuma in dai ma ba sa'a ne da kai ba, irin za ka yi ta fita neman aiki, kana nema kana rasawa.
Gaskiya ne. Eh.
To gaskiya ni ban tsaya na ce wai sai na samu aiki zan ci gaba da makaranta ba. Saboda already daman na gaya ma ina rini.
Kana gani kana sana'arka.
Kuma sannan bacin ina rini ana tallafa mun a gida.
Gaskiya ne.
Abun da in na fita aikina in ban samu ba, to in na zo gida na tambaya zan samu, ko ba haka ba.
Za a baka.
To matsaloli wataran kuma za ka ga ka fita aikin ba ka samu ba, kuma ka zo gidan ma ba ka samu ba.
Ba ka samu ba.
Amma saboda akwai wayanda za ka ga a rayuwa akwai abokanai wayanda sun san rayuwa, ko ba haka ba.
Mm.
To za ka iya neman wani abu ko 'yan uwa ma daga gurinsu, tunda sun san kai ɗan makaranta ne.
Gaskiya ne. Eh. Mm.
Aikin da za ka yi wai a ce wanda baya zuwa makaranta kullum zai fita ya samu, kai in ka je ba lalle ba ne. Ƙila lokacin da za ka je kasuwa ta tsaya ba aiki, ko ba haka ba.
Ka samu. Na gane, na gane, na gane.
To haka dai wasu suna taimaka mana. A haka a haka har Allah ya sa muka gama, kuma yanzu na ɗora a Federal College nan FCE affiliated to ABU.
Eh. ABU.
Eh, ita nake yi.
Kana digiri.
Ana degree affiliated ne.
Mm.
Ina B.Ed a nan.
Na gane. To Salisu, tun da ka ce sana'ar nan ka fara sana'ar rini tun kana ba gama sakandare, kana secondary school.
Secondary.
So za ka iya gaya mana cewa wane irin nasarori ka samu a wannan sana'a taka?
Eh, gaskiya ne. Na samu nasara da dama, amma kuma ka san kowace nasara wataran kuma kana rashin nasara a rayuwa.
Mm. Mm.
To amma Nasarar da na samu, ka ga a unguwa ba za a zo, ka san in kai ɗan makaranta ne, in ka zo wucewa irin wasu in basa makaranta za su ce jibe shi wancan kullum boko boko, ba za su je su nemi sana'a.
To shi boko boko boko.
To yanzu ma bokon in ka yi ta ba aiki, ba aiki.
Eh. Ba aiki, eh.
Wayanda ba su yi bokon ba ga shi nan mu ne da kuɗin. To in ka biye wa irin wannan, ka ga ba za ka yi karatun ba. To sai mu kuma muka yi musu wayo.
Gaskiya ne.
Ka gane?
Sai kuka haɗa biyu.
Sai muka haɗa biyu, muka yi musu wayo. Su suna zaune suna sana'ar, ba su je makaranta ba, sun yi ilimi.
Eh.
To mu kuma sai muka ce to tun da waɗannan suna faɗa haka, bara a nuna musu. Ka san da wanda ya yi ilimi da wanda bai ba, da bambanci, da bambanci.
Daban ƙwarai kuwa.
To shine mu kuma muka nuna musu to ai ilimin da muka yi mun samu experience.
Ƙwarai kuwa.
Tunda akwai ana kawo wani irin ɗan ana, ka san yanzu a makaranta ana kawo entrepreneur. Yanda koyar sana'a, yanda za ka tsaya da kanka ba sai gwamnati ya.
Koyon sana'a ba? Eh, na gane.
To irin wannan entrepreneur ɗin na je na shiga na koyi rini.
Eh.
To shine bacin na dawo shine na soma zuwa na samu wani irin mai rini a unguwarmu. Na ce don Allah zan dinga zuwa ina koyar aiki. Ya ce ba matsala. Har na je ina koya, ina koya har ya zama na a unguwa ma an sani. Direct ma ba sai an je gurin da nake sana'a za a kawo mun kaya ba. Ina gida ma za a ce kana ina ne? Wasu su bugo mun waya in ce ina gida ku kawo, ko kuma in bana gida in ce musu ina makaranta amma daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza zan dawo. Su kawo mun kaya na je na yi musu aiki sannan na kira mutum ya zo ya karɓa.
To kana misali yanzu kana sha'awar nan gaba wai idan ka samu aiki ka zauna ka ce za ka ajiye wannan sana'a taka ta rini.
Ka ga wannan ma nasara ce. Eh,
Ka san matasa sukan yi wannan abun.
ina
In suna da sana'a su da sun samu aiki sai ga sun ajiye. Kai kana da wannan sha'awar?
gaskiya ina ni bani da wannan sha'awar. Saboda ka san mene?
Mm.
Ai shi dan kana yin aikin gwamnati ka ce ka dogara da iya salary ne, to akwai matsala.
Eh. Basussuka za su ma yawa kenan.
Yauwa ka gane? Before a biya ka salary, ka zo ka ci bashi, ka ci bashi, ka ci bashi, ka ci bashi, sai ka ga salarin naka abun da zai ragu ma kaɗan ne.
Eh, gaskiya ne.
Bai ishe ka ya kai ka har wani zuwa watan gaba da za a biya ba.
Na gane.
Amma in ka haɗa biyu, kana kasuwanci ko kana aikin hannu, za ka ga salarin ka ma yana tsayawa standard, salarin ka ba ka taɓa shi. Sai watan ma ya zo ya wuce ko da a ce gwamnati ba ta yi salary ba ko kuma in a kamfani kake aiki ba a yi salary ba, sai ka ga kai ba za ka damu ba.
Gaskiya ne.
Tunda kana da sana'a da kake yi.
Tunda kana sana'a ka ba, kana samun income kullum.
Yauwa, kullum abu za ka fita ka samo ƙwandala, za ka fita ka samo, za ka ga sun ishe ka ka dinga juyawa kullum, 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 kullum haka.
Na gane.
In salarin ka ya zo sai ka san abin da za ka yi da shi. To in salarin ka ya zo ka ga sai ka je ka ɗauko shi ma ka ƙara a wannan harkar da kake yi saboda ka inganta ta.
Haka da na gane. Gaskiya ne.
Eh.
To bara masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon shirin Sirrin Matasa ne, inda a yau muke tattaunawa da Ridwan Salisu wanda aka fi sani da Barista, da yake faɗa mana irin gwagwarmayar da yake yi tun lokacin da ya taso zuwa yanzu, cewa ya riƙe sana'arsa kuma yana yi kuma ya gama karatu, yanzu haka kuma ya ɗora a wani karatun, ya gama NCE ɗinsa, yanzu haka ya ɗora yana yin digiri program a To har kullum dai shirin nan dai ba don komai ake yin sa ba na matasa, don faɗakar da matasa tare da wa'azantar da su, fanni guda kuma ilmantar da su. Don wannan shi Salisu abun zai zama tamkar a Ridwan zai zama tamkar abun koyi ne ga matasa wanda suka saurari wannan shiri, tun bai tsaya ya dogara da kansa ba. Za mu ci gaba da wannan shiri bayan mun karɓi wannan saƙo.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake sakawa a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road, A nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
A Ridwan, in mun dawo cikin shirin kai tsaye, akwai ire-irenka matasa da sukan wasu lokacin sukan nuna cewa su tunda sun yi karatu su ba ruwansu da wata sana'a, kawai zauna suna neman, suna jiran sai sun samu aiki ko wani abu. Kai wani sun taɓa baka sha'awa?
A ka san ita rayuwa kowa akwai abin da yake wa kansa hange nan gaba ne zai zama ko me yake so ya zama.
Gaskiya ne.
Su irin wannan za ka ga totally su suna kamar gani suke, ko me zan ce musu, zan ce kamar girman kai ne ko kuma a gani suke sun fi ƙarfin tunda sun shiga makaranta su je suna aikin wahala, in aka gansu za a gansu a rene ko kuma haka, ko ka san wasu kuma suna harkar 'yan mata, Yauwa, kar su rena su.
Ko 'yan matansu, eh, kar su gansu. Kai baka da budurwa ne?
A to ko ina da budurwa ka gane ni, amma bana cikin wa'annan masu yin harka. Za ka ga mutum Yauwa, ta san ai a san ka akan sana'arka shi yake sawa mace ma ta yadda da kai kuma ta san ma kana da abin yi.
Eh, ta san ka dai kana sana'ar rinin ka. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko ba haka ba, sai ka fi ma mutunci a idonta.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma za ka ga su irin wayannan 'yan ƙarya ne tunda duk muna tare da su.
Gaskiya ne. Kana ganin su?
Eh, muna ganin su. In mun fito za mu tafi aiki.
Amma ba su taɓa baku sha'awa ba?
A ai ba za su ba. Mu to mu so suke ma mu daina abin da muke, wai ai abun kunya ne, muna makaranta muna tare da su.
Eh.
Su manyan yara ka je kana irin wannan sana'ar waye waye, irin kamar dai wannan sana'ar ka fi ƙarfinta, ka daina ta.
Eh. Mm.
Mu kuma a kullum muke nuna musu kuna zaune a nan gurin tare za mu je makarantar mu dawo da ku.
Kuma a je a yi sana'a.
Kuma kuna nan kuna zaune kuna hira, za mu je muyi sana'ar mu dawo.
Za ku je ku yi sana'a.
To ku meye ribar ku?
Eh. Gaskiya ne.
Mu ka ga muna da riba. Mun haɗa biyu.
Hangen nesa ne da su su.
Yauwa, mun haɗa biyu. Ko kuma ka dinga tunanin dole mutum yanzu yanzu shi sai ya zama kaza.
Mm.
Bacin shi wanda ya zama kaza ba ka san ya aka yi matakan wani tsani ya taka ya zama hakan ba.
Matakan da ya bi ba. Ya zama wani mu, gaskiya ne.
Amma kai so kake kawai tashin farko ka ga ka kamo shi, kuma abun da ba zai yiwu ba kenan.
Gaskiya ne.
Kaɗan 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 ake bi.
Gradually kenan a matsayin turanci.
Yauwa, shine gradually ba in ji man bature.
Mm. Eh, malam malam ne.
A to ai ya zama malami. Ya zama malami tunda in ya faɗi abu za a ce kaza ne.
Gaskiya ne. Eh.
Shi ma malam in ya faɗi abu za a ce malam kaza ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ya zama.
To, barista,
Eh, ina jin ka.
ban tambaye ka ba game da yanzu da kake karatun nan.
Eh. Mm.
Misali zuwa yaushe, ko kuma in taƙaita ma zancen kawai, yaushe kake tunanin za ka cimma wani buri naka da ka sa a gaba?
Eh. Eh, ka san komai nufi ne na Allah. Allah shi ne mai yi.
Gaskiya ne.
Amma dai kowa kuma yana tsara wa rayuwarsa.
Gaskiya ne.
In Allah ya ba shi nisan kwana abu kaza abu kaza. Ni ka ga a rayuwata abin da nake so.
Mm.
Ka ga dai makaranta ne Kuma yanzu ma ina yi. To amma in zama babban ɗan kasuwa. In zama babban ɗan kasuwa.
Gaskiya ne.
Ko da ace ban ce in ban samu aiki, ni aiki bai fiye burge ni ba.
Wato kai aikin ma bai ma dame ka ba kai. In ka samu jari ma kai, eh.
Amma dai ba za ka ce ka san wasu za su ce ƙarya ne in mutum yana makaranta yana hango babban ofis. Ba zan ce ba na son aiki ba.
Eh, in kai karatu.
Ina son aiki amma wai ban sa a zuciyata dole wai aiki zan yi ba.
Dole sai ka yi ba.
In ban samu aiki ba zan yi wani abun ba.
Ka kawo ka
Kuma ko na samu aiki sai na ci gaba da harkar kasuwanci da nake yi.
gaskiya ne.
Saboda in ka ga wannan ba ta yi, daga rinin ma zan ci gaba ne. Zan nemo abin da ya fi rini samun kuɗi a harkar kasuwa. Ina yin rinin ba zan bar shi ba kuma sannan in ci gaba da ɗorawa a kan wannan kasuwancin da nake so in yi.
To ga ka matashi, ina ga akwai abu da ake yayi yanzu.
Eh, eh.
Kai bai baka sha'awa ba ne ba, ka san menene?
A'a, sai ka faɗa. Ai ban san abin da kake nufi ba.
Matasa da dama a yanzu mafi akasarinsu sun faɗa harkar shaye-shaye.
Eh,
Kai bai baka sha'awa ba ne?
eh, gaskiya ne. Ni to gaskiya shaye-shaye baya burge ni. Kuma tun da nake a rayuwata ban taɓa shaye-shaye ba. Kuma akwai abokananmu za ka ga masu yi. Kuma muna zama da masu yi amma mu ba ma yi. Dan saboda me? Sai ya burge ka za ka yi.
Gaskiya ne.
Dan kana tare da mutum. Man Bahaushe ya ce wai kana zama da mutum dole wai sai ka yi, sai ka yi. Ba haka ba ne ba wallahi.
Gaskiya ne. An ce zama, zama da, zama da maɗaukin kanwa ko shi ke kawo farin kai, haka ake cewa.
Sai kana da ra'ayin abu. Wai shi ke kawo farin kai.
Kai ba haka ba ne a wajenka.
Ina, ba haka ba ne.
Gaskiya ne.
Saboda akwai waƴanda ma in ka so ka yi, in kuna tare da su sai su gama ai bai dace ba. Dan su suna yi ka ce kai suna abokanan ka sai ka yi, za su ce a wane, a share share kawai ya wane kar kai wannan abun.
Sai ka yi, Gawa ne.
To ni bai taɓa ma burge ni ba. An je mu zauna a gaisa a gaisa. In za su tafi gurin da suke yi ni ina gida.
Gaskiya ne.
In sun dawo sai su neme mu a ci gaba kuma a zauna a majalisa a ci gaba da tattaunawa. Ni amma kuma ga ba sana'a.
Kuma ga ba sana'a misali. Kuma ana shaye-shaye.
Daman kuma ana shaye-shaye.
Shi ne matsalar kuma.
Shi ne yake kawo ɗauke ɗauke.
Good.
Za ka ga kayan mutum ka kawo son rai a zuciyarka ka ɗauke mai kuma in ka ɗauka ma abun ma kuɗin in an baka a rana ɗaya a mintuna kaɗan za ka je ka kashe su. Inda ka san ɗan shaye-shaye yanzu ne kawai zai ɓadda kuɗin kawai tun da daman ba shi ya samo ba kuma bai sha wahala ba, bai san yadda aka yi aka samo ba, to zai je ya kashe su.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To gaskiya ni shaye-shaye baya burge ni.
To masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon shirin Sirrin Matasa ne inda muke tattaunawa da Ridwan Salisu Garba wanda aka fi sani da Barista. Ɗan gwagwarmaya ne kuma ɗalibi ne kuma mai sana'a. Kun ji dai irin bayanan da ya yi da bakinsa. Ban sani ba Ridwan, wani shawara za ka bayar ga matasa 'yan uwanka ire-irenka na duniya ma gabaki ɗaya, tunda duniya ce take kallon ka yanzu.
Eh, eh, gaskiya ne. To ni shawarar da zan bayar ga 'yan uwana matasa waƴanda suke makaranta da waƴanda basa yi ma da masu aikin hannu da 'yan kasuwa, kowa ya tsaya a kan harkar da yake jajirce. Saboda jajircewa a kan harkar da take ita ce take sawa ka zama abin da kake so ka zama.
Zai baka dama. Gaskiya ne.
Let's say ni ina makaranta, to ka tsaya ka yi karatu sannan kuma ina ba da shawara ka ɗan nemi abin yi. Saboda kar ka zauna a ce komai sai ka tambaya a gida, a gida, a gida.
Gaskiya ne.
Wani abun a gida duk gatanka, wani abun a gida in ka tambaya ko za a yi ma sai an ɓata ma lokaci.
Gaskiya.
To ka ga kuma kai amma in da kuɗinka za ka je ka yi.
Amma inda kuɗinka dai ko sai ka je ka yi, sai dai a ga ka yi.
In aka ga ka yi ma abun zai burge iyayenka. In aka ga an ce ba komai kake tambaya ba a makaranta sai an ce wane kwana biyu mun ga ka yi wancan, ka yi wancan.
Gaskiya ne.
Ta ya kai? Sai ka ce wallahi da kuɗina nake yi.
Wallahi, eh.
To kai kanka za ka burge iyayenka. Gobe in ka tambaye su da sauri za su ɗauka su baka su ce ai tun da ka ga ka tambaya ka ga babu ne shi ya sa ya tambaya, da akwai ma ba zai tambaya ba. To haka in kana harkar kasuwanci ka riƙe gaskiya. Kar ka ci amanar waƴanda kuke kasuwanci tare tare. Ka ga in ka riƙe gaskiya zai kawo ma ɗaukaka. Wani zai so in aka ba shi labarin kai wance ai akan harkarsa yana da gaskiya to a haɗa ni da shi bara na je na same shi in ƙulla wani business da shi ko kuma wata harka dai da ya shafi abin da kuke yi.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne.
To shi ne.
To godiya muke wa Ridwan. Duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen shirin da a yau muka tattaunawa da Ridwan Salisu Garba wanda aka fi sani da Barista. Kun dai ji irin shawarwari da ya ba matasa game da yadda za su riƙe kansu in sana'a suke, yadda za su riƙe sana'arsu, in ma karatu suke, yadda za su jajirce su.
Ɗan nemi ko karatu suke, su nemi sana'a da zai riƙe su. Wannan shawara ne da Salisu ya bayar, kuma da fatan wanda aka yi kiran don su za su ji. A madadin shi bakon namu na yau, Ridwan Salisu Garba, da dukkan wanda suka taimaka ganin shirin nan ya zo gare ku, musamman wanda ya kula da na'ura Jamilu Lawan da Ahmad Murtala. Ni Ahmad Aisam nake cewa kasance da mu a wani sabon shirin.